Salamu alaikum ya masoyina. Na san idan ka karanta wannan wasiƙar za ka ji mamakin abin da ta ƙunsa. To amma a gurina ba abin mamaki ba ne. Aliyu, na daɗe ina ƙaunar ka kuma na rasa yadda zan ɓoye soyayyarka. Dole sai na gaya maka, kuma ina fatan za ka karɓi soyayyata. Kuma ka bani dama in bayyana maka dukkanin sirrikan zuciyata da tarin dalilan soyayyarka da take ƙunshe da su. Na gode daga masoyiyarka. Na ji shiru ne shine yasa na ce bari in zo kan na yi sanyin jiki. Ka san wanda yake son ɗan tsuntsu shi yake bin sa da jifa.
Yanzu biyo ni kika yi da jifan?
So ai ka san ba haka nake nufi ba.
Ke na yi mantuwa tuntuni karkace fa ban gaya miki ba. Ni nan ina da mata biyu, ƙari ba zai yi in yi shi ba.
Billahi ne ya ce kai huɗu ba sai biyu zuwa uku ba. Tun da gani in watan mata zo ka karo ta karkayo fargaba.
Ai matsalar gidan haya ne da ni, ku uku ba zai wadace mu ba.
Kaga Aliyu, ba wannan ne a raina ba. Fata na kawai ka karɓi buƙatata. Bikin magaji baya hana na magajiya. Kuma saboda rawan wata ni ba zan ki takatawa ba. Aliyu kenan, bari in gaya maka gaskiya. Ba gaskiya ba zan iya janye buƙatar zuciyata ba. Saboda gaskiya ban san lokacin da na tsinta kaina a haka ba. Janyewar yana nufin in rasa rayuwata kenan. To ba komai, don haka na baka lokaci tunda ka ga saƙona, ka je ka yi tunani a kan saƙona, na san ka fahimci abin da nake nufi.
To gaskiya haka ba za ta yiwu a wajena ba. Ina tabbatar miki da cewa buƙatar ki ba za ta samu amsuwa a wajena ba. Ki san da wannan.
To shikenan, ba wani abu, ne zan wuce. Sai an jima masoyina. Haba Aliyu, haba Aliyu. Ina ta maka magana kana share ni, wulakanci fa ba shi da daɗi.
Na ji babu daɗi, amma kuma damu ma ba shi da daɗi. Akan me za ki rinka bibiya ta kina damuna? Na gaya miki ba zai yiwu ba, sau nawa zan gaya miki?
Ya kamata ka san yadda zuciyata take kuna akan soyayyarka. Ya kamata a ce ka amshi soyayyata fa. Sai bibiyar ka nake yi ina ce maka ka karɓi soyayya ta tsakanin da Allah da Annabi, kana wulaƙanta ni, ba daɗi fa.
A to shine me?
Allah kai ma.
Shikenan sai in karɓi buƙatar ki kuma shikenan. Ke me yasa ni kaɗai ne namiji, ba za ki nemi wani ba? Akan me?
To ai ni kai kaɗai ne kai ma a cikin maza.
To bana so, ba zai yiwu ba. Ki daina damuna, ki daina bi na da Allah. Duk inda na kina bibiya ta ki daina, bana so. Ba zai yiwu ba, na gaya miki. Allah ki ƙyale ni, ki ƙyale ni, kar ki bi ni.
Aliyu. Gaskiya ya kamata ya zama dole zan ɗauki mataki akan wannan abu. Ta ya za a yi ma ina bibiyar ka, ina cewa ina son ka, ina son ka, ina bibiyar ka, amma kana min wulaƙanci. Dole zan ɗauki mataki ma. Ba wani abu.
Gani, kin san ba ni da lokaci, menene kike kira na haka?
Daman ba komai ba ne, na kira ka ne domin in baka haƙuri akan abubuwan da suka faru.
Ki yi sauri ki faɗi abin da yake tare da ki. Na gaya miki akwai uzuri a gabana da yawa.
Nan ba wani abu ne ya sa na kira ka, saboda in baka haƙuri akan damun ka da nake yi. Na san zuwa yanzu na shiga rayuwarka, na addabe ka akan damun ka da nake yi.
Au, wato ke kanki ma kin san kin takura mu. Kin shiga rayuwata kin haɗa ni rawar gaban hantsi ko? To alhamdulillah tunda kin san abin da kika janyo mu. Bari in gaya miki. Idan har kin san hakan ba daidai ba ne, to ina shawartar ki da tun wuri ki fita daga harkata, ki daina shiga harkata, ki daina kuma damuna.
Na karɓi shawarar kuma insha Allahu zan yi amfani da ita. Zan bi tsarin da kake so, insha Allahu zan bi turba ta gaskiya.
Ina fata dai shikenan batun naki ko? Da har kika ɗauka kina kira na sai na zo nan gurin ko? Dan zaki ban da haƙuri.
Ba shi kenan ba, dan dai kawai baka da lokaci ne. Da sai mu kwana a nan muna zance ba zan gajiya ba.
Da wa zaki kwana? Da wa zaki kwana nan? Da ni hirar me zan tsaya ni da ke?
Ni fa mata bakwai na ba wata takarda saboda shegen zafin hannu da saurin duka.
Sai na bari kina yin girki in zuba miki naushi saboda kin kaɗa kuka. Sannan a shekara 2 in na yi cefa ne uku, to kin ci arzikin mai Makka.
Ni dai yanzu na daura auren nan, na aminta zan aure ka.
‘Yan mata, ta da kanki ki ganni in faɗa miki ne gaskiya, ba za na yi aure da damuna.